Kabir Ɗan Asabe, Tarola Local Government zana gaida, al'adun gargajiya ne.
Barkanmu da warhaka masu bibiyan mu a wannan gidan talabijin na zauren Dr. Kabir Muhammad Ɗan Asabe Kuta. Kamar kullum, ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe. Yau zauren ya leƙa sashen Hausa na kwalejin ilimi da ke Minna, jihar Neja, don halartar walima da sashen ya shirya wa malamin mai zauren, wato Malam Suleiman Adamu Ladan Suleja, wanda ya fara koyarwa a sashen tun a shekarar 1984. Walimar ta ajiye aikin gwamnati, wato retirement, ta samu halartar malamai daga tsangayoyi, wato schools, da kuma sashe-sashe, wato department na kwalejin. Kasancewar malam mutum ne mai ƙwazo da kuma gudanar da aikinsa fi sabilillah, kusan dukkan kwalejin an sansa. A shekarun da ya yi yana koyar da harshen Hausa, Malam Suleiman ya riƙe mukamai daban-daban da suka hada da shugaban sashe, wato HOD na sashen Hausa, shugaban tsangayar harsuna, wato Dean School of Languages. Ya kuma riƙe mukamai daban-daban a wajen sashen, tun daga coordinator zuwa director har zuwa Dean na Student Affairs. A wurin walimar an lissafa mukamai da dama da ya riƙe a kwaleji. Saboda iya aiki da sadaukar da kansa ga bautawa jiharsa, gwamnatin jihar Neja ta sha aronsa ya riƙe mukamai a wajen kwalejin. Misali, ya riƙe sakataren ilimi, wato Education Secretary, a ƙananan hukumomi da dama. Haka kuma ya shugabanci kamfanin buga jaridar nan mai suna Tauraruwa. Kyawawan halinsa ya sa wurin walima ya cika da malamai da waɗanda ba malamai ba. Su ma ɗalibansa da ya koyar shekaru 40 da ya wuce sun halarci wurin. A wurin waliman an ci, an sha, an kuma tuna baya, don ɗaliban Malam Suleiman da abokanansa na wurin aiki sun faɗi abubuwa kyawawa na halin Malam Suleiman tare da yi masa addu'ar fatan alkhairi. Kaɗan daga cikin waɗanda aka ba dama su ce wani abu kan Malam Suleiman sun haɗa da Dr. Maimuna Tiyabo, wadda ɗalibarsa ce kuma HOD na sashen Hausa. Akwai Malama Salamatu, wadda suka koyar tare da Malam Suleiman, sai kuma Malama Zainab, wadda ita ma tsohuwar malama ce a sashen Hausa. Shi ma abokinsa kuma amininsa, Malam Musa Kuta, ya tunatar wa jama'a kyawawan halayen Malam Suleiman Ladan. Bayan su, an ba Dr. Kabir Ɗan Asabe, wanda yana ɗaya daga cikin ɗaliban farko na malam a sashen Hausa. Shi ma an ba shi damar cewa wani abu akan malam. Dr. Shaku da Dean Languages Dr. Kabir Yusuf duk sun yi jawabi inda suka yaba wa Malam Suleiman da kuma yi masa addu'ar ta gamawa da duniya lafiya. Daga ƙarshe, Malam Suleiman Adamu Ladan ya miƙa godiyarsa ga sashen Hausa tare da musu fatan alkhairi. Ya ɗan kawo tarihin kafa sashen Hausa, ya kammala sannan da ba malaman sashen shawarwari don ci gaba daga inda suka tsaya. Zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe na taya Malam Suleiman Ladan Suleja murna gamawa da aikin gwamnati lafiya.
To, assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan gidan talabijin na zauren Dr. Kabir Muhammad Ɗan Asabe Kuta. Malam, ina ma barka da warhaka.
Barka dai.
To malam, me zaka iya cewa game da wannan walimar da aka yi ma na ajiye aikin gwamnati lafiya?
Alhamdulillah, abin godiya ne ga Allah maɗaukakin sarki da ya kai mu wannan lokaci har muka ga farkon aikin mu, muka ga ƙarshen sa kuma cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali kuma da walwala ma, domin a walwalan ta kawo mu ana aka shirya wannan bikin, ko ba haka ba? Saboda haka muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya, su kuma waɗanda suka shirya muna musu roƙon Allah ya bar zumunci kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Malam, wani shawari zaka ba malaman harshen Hausa da suke bayan ka, wanda ka wuce ka bar su yanzu?
To, mu dai kamar yadda muka sani, sha'anin koyarwa sha'ani ne na sha'awa da kuma sadaukar da kai.
Kuma ba za ka ci moriyar waɗannan abubuwa ɗin ba sai tare da haƙuri. Kuma shi sha'anin ilimi sha'ani ne da ake fara shi kuma ba a ƙare shi. Alhamdulillah, kaga Allah cikin ikonsa ya sa mun horas da wasu kamar yadda aka horar da mu. Kuma duk mun waiwaya baya, ba abin da muke sai farin ciki, domin a tsakanin ɗaliban namu yanzu nan ga su nan muna da dakta, dakta, dakta ba iyaka, kuma muna aiki tare da su. So ko da yake ni ban zama dakta ba, amma ina alfahari da cewa na horas da daktoci wasu wannan riƙe da waɗannan takardun shaida.
Takardun shaida.
Wallahi abin alfahari ne a gare ni, wato idan ka waiwaya baya kaga ka bar baya mai yaɗo.
Mai yaɗo.
Alhamdulillah.
Baya mai kyau.
Baya mai kyau.
To malam, mun gode.
So shawarar da zan ba sauran malamai shine su ma su dage su koyi daga irin abubuwan da suka ga muka yi. Wato ba wata dabara ba ce, ba wani ƙarfi ba ne, a'a, haƙuri ne. Haƙuri ne. Haƙuri da yanayin da duk ka sami kanka wajen horaswa, to za ka ci ribansa.
Sosai. To malam, mun gode.
Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin.
Sannu.